In ana son a tabbatar da kafircin mutum, ina za a kai shi? Kotu. Alƙali ne zai wannan. Dan shi ma a bashi dama ya kare kansa. Kada haɗa ku da shi, dama kana jin haushinsa, kun nemi aure ya kada kai. Ko kuma yana wata ɗariƙa, kana wata ɗariƙa, dama kana jin haushinsa. Ko yana wata ƙungiya, kana wata ƙungiya, to kaga ba za ka yi masa daidai ba. Amma aka kawo shi gaban alƙali, alƙali zai nemi hujjoji da dalili. Kai, an ce ka ce kaza, haka ne? Eh, ranka ya daɗe, na faɗa. To me hujjarka da ka dogara da ita? Hujja ta kaza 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 kaza. To wannan wani fanni ne a cikin fannin musulunci? A wannan ai fannin Qur'ani ne. Sai ya ce to a nemo mun ƙwararru masu shaida Alƙur'ani su zo su tattauna da shi. A ɗage zaman shari'a, a nemo ƙwararru tunda harka ta shafi Qur'ani, a zo a zauna da shi. In ta shafi hadisi, a ce wasu waye suke da shaidar ilimin hadisi wanda duniya ta yarda da ilimin su na hadisi, su zo su tattauna da shi. In luga ta Larabci ce, a nemi ƙwararru. Duk in fiqhu ne, a nemi ƙwararru. In usulul, duk fannin dai da shubahar ta shigo mutum ta nan, sai a nemi ƙwararru a wannan fannin su tattauna da shi, su kawo alƙali rahoto. Eh, mun zauna da shi sati guda yau. In ma suna buƙata ko shekara ne, ai ba gaggawa, kashe mutum ai ba abu ne mai sauƙi ba. Sai a ƙara masa lokaci su je su zauna, sai sun warware wannan shubaha ɗaya bayan ɗaya. Sai su kawo alƙali cewa duk bayanin da ya mun ƙure shi, mun tabbatar ba shi da wata hujja, son zuciya ne kawai. In dai bai dawo ba, alƙali muna ga kawai a ɗau hukunci a kansa. Don alƙali ya tattara waɗannan bayanai, sai ya karanta bayani, ga hujjojinsa, ga dalilansa, ga shubuhohin da aka kawo, ga yadda aka yi aka warware su. Saboda haka ya yanke ma wane hukunci na kisa bisa ƙin yarda da abin da yake sananne a cikin addinin musulunci wanda duk musulmin duniya yarda da shi. Amma an ba shi dama ya isti'naf. A kowace ƙasa ana yin isti'naf. Me isti'naf? Ya ɗaukaka ƙara ko akwai kuskure. Akwai kotun ɗaukaka ƙara ita musulunci ko? To nan kuma alƙalai in suka je, wannan abin da aka yi na bashi za su sake duba. Sai su duba shi da kyau, su ga ko akwai wani kuskure da aka yi a na farkon. In suka ga ba wani abu, shikenan, sai su ma su ce sun tabbatar da abin da aka yi a baya ko sun rushe abin da aka yi a baya. In sun tabbatar, to yanzu an ƙara ba shi dama ya tafi kotun ƙoli. In aka je kotun ƙoli suka sake duba wannan abin, suka ga babu wata matsala, sai su ce sun tabbatar da wannan. To a musulunci daga nan sai a kawo khalifan musulmi, sai ya sa hannu, sai a aika mutum lahira.